Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 19 ga watan Muharram, watan ɗaya, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 8, August kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Bulughul Maram, wanda muna a littafi mai magana akan aure. Ƙarƙashin wannan littafi mun ga babubuka daban-daban waɗanda suke da alaƙa da aure, tun kafin a mahimmancin shi auren kan shi, da kuma kwaɗaitarsuwa ga aure, da a waton neman aure ɗin, da zamantakewa ta aure, da kai kan haƙoƙi na ma'aurata ɗin. Har yanzu muna babi wanda yake a waton abin da ake ce ma last resort, abin da idan zama ya ƙi daɗi aka samu matsala bayan zamantakewa da aka ce a yi wa'azi, a bayan an yi wa'azi a yi hijira, bayan haka nan ya kai ga duka, kada duka ya zama na cutarwa, a aika gidan miji da gidan matar su zauna a yi sulhu. A ƙarshe in duk wanda bai samu ba, rikici ya ƙi walwalewa, sai saki ya zo, wanda saki shine last resort abin da za a yi. To ya za a yi saki ɗin? Me ake ce ma saki? Ya ake yin saki ɗin? Saki kala nawa ne? Me mutum idan ya yi za a yi considering ɗin ya yi saki? Idan aka tilasta shi ba da niyyar shi ba ya saki, sakin ya yi ko bai yi ba? Duka mun ga wa'annan a hukunce-hukunce. Don haka ƙarashe da karatunmu na satin da ya gabata, yau za mu ci gaba da hadisin Sayyidatina Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, daga Sayyidatuna Aisha, Allah shi ƙara yadda da ita, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A take cewa annabnata aljaun lamma udkhilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dana minha qalat a'udhu billahi minka, faqala laqad uthti bi'azim, ilhaqi bi ahlik, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi na Sayyidatuna Aisha take ba da ɗaya daga labarin ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna duka a compound ɗaya, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance. Yace Ibnatul John, a wace ce wannan yar John shine babanta, ana ce mata Amra bintul John. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, aka kawo ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai a Annabi ya kusace ta a matsayin da ta matar shi, kawai hali na mata da kuma ƙaddara, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman Allah tsari daga gare ka. Wannan magana da ta faɗa, wasu na gan cewa kamar wasu daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kitsa mata wannan ta faɗi haka, saboda.
A kusa ga wadda ba, misali matashiya wadda bata saba aure ba, saba zama aure ba, idan aka kawo ta cikin mata sai a hankali. Don haka ki faɗi haka, magana ce wadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai so ki sosai. Muna ji ko?
Wannan dama.
Eh, eh?
Su zamani dama.
Akwai me?
Kishi.
Akwai mana. Mun gane ko? To don haka ala ayyati halin, ko su suka kitsa mata haka, ko al'amari ne da Allah ya kawo dan shi, duk abin da ya faru ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam darasi ne gare mu, bal ma ni'ima ce gare mu. Ba don haka ba da ba lalle ba ne a samu wannan hukunci da aka samu. Kamar da ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ma sayyidatina Aisha, ko kuma iyalan gidan Sayyidina Abubakar, yake cewa shi iyalan gidan Sayyidina Abubakar duk abin da ya faru gare su sai ya zama alkhairi na gare mu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da Sayyidatina Aisha, abin sarƙarta ta faɗi ta ɓata, aka mutane aka yi jinkiri, sai munafukai suka yi mata ƙazafi. Akan wannan dalili Allah ya saukar da hukuncin masu ƙazafi da hukuncin masu zina da hukuncin yafiya. In kana wa mutum alkhairi ya cutatar da kai, ka yafe mashi. Haka lokacin da ita sai da Aisha aka samu jinkiri, mutane ba su yi sallah ba, aka abin nan, kuma babu ruwa inda aka tsaya, aya ta taimama ta sauka. Kai ka duk abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga darasi ne. Da wannan bai faru ba, da ba lalle ba ne a samu wannan darasin. Karanta suwa ne ga al'ummar shi. Don haka gashi ya Amra bintul Jawn ta faɗi wannan magana. Tana faɗin wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata laqad usti bi azim ko lalle ke nemi tsari ko ga babba mafi girma shine Allah. Yace a'udhu billahi minka, kuma shine wanda ya cincinta a nemi tsari gare shi. Bal ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya neme ku tsari ga Allah, ku bashi wannan tsarin. To don haka a wannan Annabi ya tsabbaka wannan magana tashi ta cewa duk wanda nemi tsari da abin ya ce to ilhaqi bi ahlik, ki je gidanku, shikenan. Ki je ina? Ki je gidanku. Wannan hadisin mahallu shahid a nan, duk da cewa hadisin gaba ɗayan shi darasi ne. Bari mu ga ko da za mu iya da wasu daga cikin darussa. Na ɗaya, ya nuna mana ƙarara cewa mutum ya ce ma matar shi ki je gida, ki je ina? Gida, saki ne, tashi. Saki ne. Sai idan ya zama wannan a me yake da suna, ya ce shi ba saki yake nufi ba. Amma don haka a tanan har wa yau malamai suka ce saki kala biyu ne, akwai saki sarihi, akwai kuma wanda ya zama na kinaya mukanna. Saki sarihi mutum ya ce ma matar shi ya sake ta. Na kinaya kuma ya faɗi wata magana wadda ba direct ce ba, indirect ce. Kun gane ko jama'a? Indirect ce amma tana nuna me? Saki. To a wannan magana ita sai an neme shi tambaya, me kake nufi? Amma sakin da ya zama direct bai ɗauka wani tawili, shi ba a ko tambayar shi. In ma za a tambaye shi sai dai a tambaye shi saki nawa kake nufi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka in mutum ya ce ya saki matar shi, sai a in bai faɗi adadi ba sai a ce saki nawa.
Amma in ya ce ki je gida, to nan sai ya yi bayani, wane mun ga wance a gida, ka ce ta je gida, me kake ne? A sai ce a yana nan ya sake ta, to shi kenan. Ko kuma a'a ya ga ta ɗauki fushi, shine ce je gida har ta huce. Ko shi yana cikin tsananin fushi sun yi faɗa, ya ce ta je gida har abu ya sassauta don kada a yi ɓanna. Kun gane? To don haka ashe kinaya bayan wannan na cewa ta je gida, wani lafazi zai iya zama kinaya wanda ba direct ba? Bayan wannan na cewa ki je gida, wani lafazi mutum zai iya faɗa wanda kinaya ce wanda ana iya tambaya shi ko abin nan?
Ba ni ba.
Eh?
Ba ni ba.
Ehen, ya ce ba shi ba ta. Kun gane ko? Daga yau ba shi ba ta. Kun gane? Ko shi kinaya ne, sai a tambayi me kake nufi da haka nan. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim dai a wannan mun fahimci saki akwai na kinaya, akwai kuma a abin nan wanda yake sarihi ne. Na kinaya muka ce sai an tambaye mutum me yake nufi, amma na sarihi ba a tambayar mutum a ce me ka nufi. Na biyu, ya nuna mana har wa yau a wannan hadisi cewa wanda Allah ya nuna da alkhairi, a wanda Allah ya kaddara alkhairi gare shi sai ya gode ma Allah. Yanzu kun ga wannan wani irin alkhairi ya kai ga mace ta zama cikin ummahatul mu'minina, wanda har ila yawmil qiyamati ana kiranta, ana yi mata addu'a, ana cewa ummahatul mu'minina. Sannan gobe kiyama ta zama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine Sauda bintu Zam'a ta gani lokacin da take kamar filin din cewa Annabi zai iya rabuwa da ita. Take cewa ya Rasulullah, ina son ka banni domin ina son in tashi in kasance a cikin matanka. To kun ga ita wannan sun rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka ba a ce mata ummahatul mu'minin, ba a ce mata ummul mu'minin. Kun gane ko? Na uku, har wa yau za mu iya fahimtar cewa duk da saki ba a son shi, ma'ana Annabi shi ma ya sake mace, ya rabu da ita. Kun gane ko jama'a? Na wannan lafazi na cewa ki tafi gida. To don haka in abu ya abin nan, abu ya ƙice ƙicen yawa, kada mutum ya ce shi bai saki. A wanda ya fika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi saki saboda shi ne yake gani ya fi zama maslaha. Kun gane? Amma saki kada ya zama shi mutum a nan da nan da an yi abu bai da wani abu sai saki. Za su ko wanda shi in ya tashi sai ya auro mata uku ya yi zubi zuwa ɗan lokaci ya zo kawai. Kun gane ko? A can da irin masu kuɗin nan nata in ya abin nan sai wani wanda aka ce ya aure mace abin nan 50, ana kawo ta 51, zai ce wannan zakka ce ta koma gida. Saboda iko da abin nan bata ma zauna ba, zakka ce wai. Ba mu san inda ya ga cewa ana fitar da zakka saki ba, wai zakka ce, ya fitar da zakka ta kai 50 yanzu, don haka ga ta 51 ta wuce. Izza ce da jin kuɗi da haukar tsufa. To almuhim, a in ya kasance shine last abin da za a iya yi. Mun ji mataki ɗaya bayan ɗaya da shari'a ta gindaya idan aka samu matsala tsakanin mata da miji. Har Allah yake gaya mana in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahum. In dai wa'annan wanda aka aika su yi sulhu, in dai da gaske suke, to lalle Allah zai datar da su. Datarwar nan ba lalle ba ne datarwa a samu wai su dawo su zauna lafiya ko a rabu lafiya ba tare da tashin hankali ba, ko shi ne.
Dacewa ce. Ina amfanin an tahi sulhu ko yaushe an tashi kila ma da doke-doke da zage-zage. Sannan mun ji Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana faɗa wa sulhu khair. Sulhu shi ya zama alkhairi. Sulhu shi ya zama alkhairi. Abin za a yi, a yi sulhu, a zauna lafiya. To don haka ba laifi idan saki ya zo, amma dai ya kasance a shi ne ƙarshen abin da za a iya yi. Haka yau a cikin wannan hadisi muna iya kula, idan mutum ya saki mata a bai abin nan ba, kamar da ayatu suratul talaq ta faɗa, bai sadu da ita ba, saduwa ta aure, ya aure ta, Allah ce fa malakum min iddatin ta'tadduna, babu wata idda za a yi, shikenan. Wai za ɗallaktumun nisa min qabla an tamassuhunna, ko idan kuka aure mata kafin abin nan nasu sai saki ya zo, to ba wata idda, shikenan. Dama inda idda take ya akwai saduwa, to yanzu babu, shikenan, a ba wani idda da za ta yi. Mun gane ko? Ba wani idda da za ta yi. Har wa yau a wannan yana nuna mana cewa yana da kyau mutum ko da an ɗana shi akan wata magana kada shi hau, musamman wanda akwai probability da possibility na shina iya cutar da kai. Ita wannan kishi da hasada, da cewa shi kishin kamar nau'i ne na hasada, amma saboda ma'aurata ne wannan abin is natural, sai aka kira shi kishi tsakanin mata. To duk wanda ka san akwai wani takin saƙa gare tsakaninku, to ko da nasiha ya maka, to ka riƙa aunawa. Da wani lokaci zai zo maka da me? Da fuska ta nasiha. Yanzu kamar da ake wannan ruwaya na cewa sun ce mata abin nan, kun ga sun zo mata a fuska, ai za mu yi miki, in dai kina son ya so ki so wanda ba irin shi, kun gane? To ga abin da ya kamata ki. Don haka ba mata ba kawai, ko namiji ko wanda abin nan me yake da suna, a wanda kuke mu'amala da shi ta kasuwanci ko ta me, ya zama akwai competition, ka zauna da shi lafiya babu tashin hankali, amma ka riƙa auna maganganun da suke tafiya suna dawa tsakaninku. Dan ba lalle ba ne ya yi maka nasiha, ya kyautata maka, ya gaya maka magana a bil ikhlas. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da ke zo min na wannan magana ta wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba na gaba. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mashi yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la talaqa, babu saki, illa ba'da nikahin, sai bayan aure. Wala itqa, babu ‘yantawa, illa ba'da milkin, sai mutum yana da mulki. Rawahu Abu Ya'la wa sahahahu al-Hakim wa huwa ma'lul. Mun gane? Wa akhraja Ibn Majah an al-Miswar bin Makhrama mithla wa isnaduhu hasan lakinnahu ma'lulun aidan. Wannan hadisi duk da cewa yana da element na abin nan rauni, amma abin da yake cewa wannan hadisi daga Sayyidina Jabir ke cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu saki sai bayan aure, sannan ba ‘yantawa sai bayan me? Sai ka mallaka, sai bayan mallaka. To mu je hadisi na gaba sai mu yi sharhin su ko shi akan ma'anar wannan yake. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum, daga Amr ibn Shu'aib.
Daga baban shi da kakan shi, dukkan su su uku ɗin nan dukkan su sahabbai ne, da kakan da uban da ɗan, kun gane, dukkan su sahabbai ne. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la nazara libni adama fi ma la yamliku. Babu bakance alwashi ga ɗan adam yayi wani bakance da abin da bai mallaka ba. Wala itqa, babu ‘yantawa da kuka rishi fi ma la yamliku ga abin da bai mallaka ba. Wala talaqa, babu saki da fi ma la yamliku ga abin da bai mallaka ba. Kun ga wannan ya kawo abubuwan da biyu aka faɗa can na saki da ‘yantawa. Ƙari na wannan shine me? Bakance ko shi babu cikin wancan. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wani qala anil Bukhari annahu asahhu ma warada fi. Duk cikin wa wannan lafazi, wannan ma'ana, to wannan lafazin, wannan ruwaya ta Amr ibn Shu'aib daga baban shi daga kakan shi ita ce mafi inganci, wato ya fi hadisin Jabir inganci. Kun gane wannan kamar da aka rawaito wannan, aka nakalto wannan daga Imam Bukhari. To wannan sai kawo magana na farko, wannan hadisan guda biyu me suke nufi? Na farko ce babu bakance ga abin da mutum bai mallaka ba. Abin da baka mallaka ba, baka bakance da shi. Ka ce in Allah ya baka kaza za ka yi kyautar gida, kuma baka da gidan. Kun gane ko? Baka da gidan. Saboda ƙa'ida ta cewa mutum bai kyauta abin da baya da. Mun sha faɗin wannan ƙa'idar. To don haka bakance da mutum zai yi dole ya zama ya mallaki wannan abin, yana within capacity ɗin shi. To jama'a, mutum ya yi alƙawalin kwanan da na ji an ce wani ya yi bakance idan ya samu ko kuɗi ne ko me zai yi azumi 1000. Jama'a, wannan azumi 1000 yana within capacity nashi ko bai ciki? Eh? A ya za ka ce eh?
In dai ba ya ce a jere ba.
Eh?
Zai mana shekara nawa?
In dai ba ya ce a jere ba zai.
Yanzu da a ce tsoho ne wanda ya tsoho bai ko azumin Ramadani bai iya, sai mu ce to wannan bai mallake shi ba. Amma azumi 1000, kun gane ko, musamman yanzu irin a ce ɗan shekara 30 ne ya yi abin nan azumi 1000. Yanzu dai kaga azumi 360 shine shekara ɗaya. To ba halatta ya azumi kullun. In ma ya yi azumi Annabi Dawuda, kun ga kila sai ya kai wajen shekara 3 yana azumi. Kun gane, in ya jera su eh?
Shekara 6.
Shida ko? To ka gani. To don haka dan shi ne shi ho bakance ga ka'ida ta shari'a ba a son kai bakance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bakance mutum yayi alwashi bai sa abin da Allah bai kaddaro yayi maka ba yayi maka. Kawai wani abu ne ake kwata daga marwaci. Ya ce in Allah ya bashi kaza zai yi kyautar mota. Na farko yana ganin sai ya samu sharaɗin ga Allah zai bashi mota, zai bashi wancan abin. Sannan kuma kila in ba ga wannan ba shi ba mutum ne mai kyauta ba. Haka shi ɗaya ce wani abu ne ake fisgowa ga marowaci. Don haka ba a son alwashi. Amma fa in kai alwashi shi kuma ya zama wajibi sai ka cika shi. Shine Allah ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sifa ta muminai suna cika alwashi, duk suka yi alwashi suna cika, suna jin tsoron ranan nan da ya kasance yini ne wanda yake ya tsanani, sharri ne ya faifaye, sharruhu mustatira. To don haka Mutum ya yi alwashin abin da yake iya, duk da cewa ba a mason alwashin, amma in kai sai ka cika. Amma in ya zama abin da baka mallaka ba, to shikenan wannan sai mutum ya nemi Allah gafara. Na biyu an ka ce babu abin nan me yake da suna, babu ‘yantawa ga abin da mutum bai da mallakar shi. Ba haka yanzu mutum kawai ya gani bawan wani ya ce na ‘yanta ka, ai mahaukaci ɗaya ke yin wannan. Don haka bai ‘yantu ba, bai zuwa bawan shi bai gane shi, mai gidan shi bai gane shi ya ce ai wani ‘yanta ne, wani ne. Wa ke mana karatu? Eh?
Zainab.
Mun gane ko? Wala talaqa lahu fi ma la yamliku. Haka nan babu saki ga abinda mutum bai mallaka ba. Yanzu mutum ya halatta ya saki mata wani? Baka mallaki abin nan, ko mutum bai da aure kawai ya ce ya ga wata mace ce ya sake ta, kawai ta tashi ta abin nan. Kun gane ko jama'a? In mutum bai mallaki mata ba, ba matar shi bace, ko matar ƙanin shi ce, kai ko matar ɗan shi bai sakin ta. Kusa ai wannan jahilci da ce uban shi ya sake ta.
Ko ƙani ma ya sake.
Eh, ko ƙani ya saki abin nan. Za ku ji abin kamar almara ko? Ƙani fa, wai ya saki matar yayan shi. To ko mahaifin shi bai saki abin, sai dai ya ce mai ya saka in ya ga dama ya saki.
In ya ga dama?
Sosai kuwa.
Mahaifi ko mahaifiya?
Yes. Kowa.
To.
Eh. Kun gane?
Na.
Ba dole ba ne. Don haka baya abin nan uba bai sake mata da sai dai ya ce wani ka sake ta dan yana ganin babu alheri tare da ku ko kaza da kaza. Kwanan nan wani muna tambayar fatawa akan mahaifiyar shi ya ce sake saboda ni ko oke mahaifiyar shi. Irin crisis da ake samu a gida. Wannan malami ya kamata ya bincika don wani lokaci wanda ya ka abin nan in lalle wannan abin ya cancanci saki shi kuma ya kamata ya biyayya. Amma in ya zama hiyasi ne da wasu abubuwa, ƙila matan mutum tana faɗa da ƙannen shi, ita kuma uwa ta
Misali.
ƙaye sai ke gani, ko kuma yara abin nan, wasu ana samu na musamman a gidan gado, ta ganga wata ta zo cin arziki, sai ta abin nan, wallahi sai ma mun shirya miki abin nan makircin da sai an sake ki. Ko ba su faɗa mata ba, sai su ta yi, su ta yi su ta zuga uwar, ita kuma tana zuwa sai ta fashe da kuka, wance ta zage ta. Ya kamata a bincika, ya cancanta abin ya musu biyayya in abin nan. Amma mu sani fatawar da malamai suke a kai ba wajibi ba ne. Wani zai ce ai lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya samu matar ɗan shi Annabi Ismail, sai ya ba ta wasiya, ya ba ta saƙo, in Ismail ya zo ki ce na ce canza me? Kowa. Na farko dai kun ga shi Annabi Ibrahim kai tsaye bai ce in ya zo ba ki gaya mishi na sake ki. Kun gane? In ba matar shi bace. Na biyu, a wannan da ya yi annabawa ne, kamar da wani malami yake cewa kai ba Annabi Ibrahim kake kuma ba Annabi Ismail ba. Na uku, wannan matar bata dace da annabi ba, wadda da ganin mutum biki san inda ya fito, biki ma gama sanin shi ba, amma ana tambayar ki sai ki fara faɗin abin, ai muna cikin damuwa wallahi. Kai. Amma sai a hankali. Ba ta rufa ma mijinta asiri. In matar da ta zama ba ta rufa mijinta ba mata ba ce. Don haka duk abin da baka mallaka, matar da baka mallaka ba ta sakinta. To amma yanzu ya muke ji ana cewa alƙali Ya raba aurensu. Yanzu kuma mun ji a wannan hadisi cewa babu saki ga abin nan, kuma ba mata alƙali ba ce. Saboda me?
Shari'a. Maslaha ta
Saboda shari'a. Shari'a ga haƙiƙani ba alƙali ya sake ta ba, shari'a ta sake ta. Akwai wasu circumstances waɗanda idan aka kai ko mutum ya ƙi ko ya so dole ya rabu da matar. Amma wani lokaci ana bashi, ana mutunta shi a ce ya saka, na a bashi wannan damar. Amma ko bai saki ba za a kai da inda baya da za a yi sai dai za a raba auren. Mutum ne baya da lafiya, bai iya ba da haƙƙi na aure, duk yadda yake son ta. Kun gane? In ta ka abin nan ta ce ita ba ta iya zama, tana cikin damuwa. Shi kuma abin ga haƙoƙi is mutual ko? Don haka sai a raba, sai a ba da lokaci wata kaza, kotu ta ba shi lokaci ya je tsawon wata kaza ya nemi magani, in bai ba sai a rabu, sai a rabu, kowa ya gaba. Amma in ta zaɓi kuma cewa duk da cewa akwai cutarwa, babu kuma shari'ar da za ta tilasta ta ce lalle sai ke fita abin nan, sai ke fita ke samu kada ki mutu ba da ɗa ba. Kun gane? In ta ce ta yafe laifinta wannan, ta yafe hakkinta wannan wani abu ne daban. Kun ji abin da ke sa a rabu aure ko? Yana bala'in son ta amma bai iya ci da ita, bai da hali na ci da ita. Sai a raba. Kun gane jama'a? To wa'annan duka dalilai ne waɗanda suke sa a rabu. Akwai cutarwa, ko ya ƙi ko ya so, to wannan sai a raba aure. Amma don haka ka gani ba shi ba alƙali ya raba auren ba, shari'a ce. Shi kan alƙali yana zartar da hukuncin Allah ne. Amma haka kawai ya zo alƙali a zo kotu ya ce na raba ku, a ko ya yi wannan gangancin bai ba. Haka ita ma ita nemi saki, ta ce tana neman hul'i, tana da dama. Mun karanta hul'i ko? Sai a ce to nawa za ta baka a rabu? Ko ga an raba aure. Haka li'ani, in an kai li'ani ko shi ba alƙali ya raba ba, shari'a ta raba. Mun ji wannan ko jama'a ko? Duka wa'annan. Haka mutum ya auri mata fiye da huɗu, biyar. Kun gane jama'a? Automatically in mutum ya auri mata biyar, ya za a yi?
Na biyar.
Ta biyar ɗin ba a aurenta dama. Amma da a ƙaddara da ba musulmi ba ne, yana da mata fiye da huɗu, sai yanzu ya ko da ya musulunta yana da mata biyar, shidda, bakwai. To nan duk auren yana nan, amma abin da za a ce mashi zaɓi guda, nan kan ba ta biyar za a ce ba. Kun gane ko? Amma in yanzu ne aure ta biyar, to ita shi kenan sai ta. To don haka mun ji na alƙali ko? To yanzu ina ga wanda suke tafiya, mutum ƙila yana zama Cirani ko Legas ko Onitsha, ki biya ma wani kuɗin mota ce ka je gida ka saka min wanci ka dawo.
Saƙo kenan.
Saƙo ne. Eh? Saƙo ne. Kun gane ko? Saƙon saki ne, ba wai ya sake ba abin ba zuwa zai iya ce na zo in sake ki ba, a'a wani ya ce in gaya miki ya sake ki. Kun gane ko jama'a ko? Don haka wanda yake da ‘yanci na sakin mace shi ne wanda ya aure ta. To har yanzu a wannan muna iya fahimtar.
Saƙon ya yi kenan malam.
Ya yi sosai. Ya yi. Ai haka yake kamar leta. Mutum ya rubuta leta.
To a ƙarƙashin wannan hadisan malamai sun hidda hukunci na at-talaqul mu'allaq, saki wanda aka sa da sharaɗi na wani abu. Shine mutum ba an ce mutum bai sakin matar da abin wadda bai aura ba, wadda ba tashi ba. To amma yanzu in ya allaka saki ya ce duk matar da ya aura ta saku, ko duk matar da ya aura in dai Abuja ya aure ta to ya sake ta. Ya hukunci yake? To yanzu kuma a lokacin bai auri mata ya Abuja ba, yana can wajen yawace yawacen shi ya ɗauka abin nan, sai Allah ya kaddara ya aure Abuja. Yanzu ta saku ko me?
Bai saku ba.
Saboda me?
Saboda ai lokacin da ya furta wannan bai mallakanta.
Eh?
Bai da mallaka kanta. Bai mallaki ta.
Eh, to amma baka yanzu sai da tuna abin nan Hamna ne ko Safura? Safura ko? Uwar abin nan, uwar Maryam ko? Lokacin da ta yi bakance, qalat inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Nan da ta yi bakance ta ce ya Allah, abin da ke cikin cikin nan in na haife shi, ba ta haife shi ba abin nan ba bakancin yayi ba?
Yayi.
To yanzu don me za ku ce saki bai yi ba?
Ai wannan tana da cikin. Tana da cikin, ta tabbatar da
A'a, to yanzu a kaddara ma ba ta da cikin, ta ce yanzu dai in ta haihu Allah ya aure ma mace bata ma yi aure ba, ta ce in ta yi aure Allah ba ta bai ta yi aure. Kaga yanzu ba gana ko ciki babu. Yayi ko bai ba?
Bai yi ba, malam.
Saboda me?
Bai yi ba, saboda ai ba ita ke da kanta ba.
Ai ko can ita Safura ba ita da ke da kanta don ba ta tabbacin za ta haihu.
Idan
Kun gane ko? To gaskiya wannan magana ce ta abin nan. Malamai sun yi magana ƙwarai akan saki na mu'allaq. A idan mutum ya saki matar shi ya ce wannan, kun gane ko? Da yawa malamai sun tafi kuma wanda ake abin nan da shi a shine cewa a bata saku ba. To mu ta yi wani scenario, mutum ne ya ce ma matar shi ko shi mu'allaq ne bai sake ta ba, in ki fita daga gidan nan ke saku. Kun gane? Ba kun ce can abin nan ba? Ba ta fita ba fa. Duka ba sharaɗi ba ne da wancan shi ma sharaɗi ne. Eh? In ya auri mata daga Abuja ta saku. In ya sake, in ki fita daga wannan duka ba sharaɗi ba ne. Ke saku. Sakin ya yi ko bai ba? Eh? Ya yi? Saboda me?
A'a.
Kun ga ya kama da wancan?
Ni ko bai.
Yana da?
Mallaka.
Na ɗaya kenan, wannan already matar shi ce. Sannan na biyu malamai suka ce in ya faɗi wannan za a duba a gani. In dai ya faɗi wannan wanda suka ce ma bai yi ba, in ya faɗe shi akan cewa ya yi ne don shi hana ta, ba dai yana nihin abin nan ba. Kun gane ko? To ana yi mashi uzuri, amma dai zahaba mafi inganci cewa abin nan shine in ya ce in ta fita ta saku, ta saku. Once ta fita daga gidan nan, ko in ki sake mu'amala da wance, ke saku, ta saku. Don haka wannan abubuwan da mutane suke ta ganganci, ko wani da wan Allah da shi ma ya irin wannan sakin, yana son matar shi ƙwarar gaske, akwai soyayya tsakanin su, amma ya ce mata in yana rashin lafiya ne, in ta sake husata shi, ku duba fa, Har rashin lafiya ta tashi, dan ita da ya fushi sai rashin lafiya ta tashi. To tsakanin mata da miji haka ke kawo wannan sharaɗi? Eh, a inda wani ne wanda kila kuna shekara 10, 20 ba ku haɗu ba, in ma ka gane shi sai ka ɓoye ma don kashe fasata ka kowa gaba, amma mata
Dare da rana.
Sai ku abin ya zama mishi musiba, ya zama mishi kamar hauka. Ya sake ta, duk inda ya zo ya je wajen wannan malami a ce gaskiya ta sauku, ya je wannan abin nan. Don haka baya da kyau allaka wannan. To sai mu karanta hadisi na ƙarshe ko? Wa an Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رفع القلم عن ثلاثة. Hadisin sayyidatina Aisha, Allah ƙara yadda da ita, ke cewa an ɗauke alƙalami ga mutum uku. Anin na'imi hatta yastayqiza, mai bacci har sai ya farka. Wa anis sagiri hatta yakbura, da kuma ƙaramin yaro sai ya girma. Ga wata riwaya an kace hatta ya talima, sai ya yi mafarki. Wa anil majnuni, mahaukaci, hatta ya ƙila, sai ya abin nan hankalin shi ya dawo, au ya fika ko ya yufika, ya walwale ya samu hankalin shi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce inda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Nisa'i duka sun rawaito shi da Ibn Majah da Abu Dawud. Imam Hakim shi ma ya rawaito shi ya inganta shi. Ibn Hibban shi ma ya fitar da shi a cikin Sahihu Ibn Hibban. To sai za mu fahimta mahallin shahid a nan na hadisin me cikin wannan. An ɗauki alƙalami ga mutum uku, mai bacci sai ya ƙaramin yaro sai ya, mahaukaci sai ya. Me alaƙa ce da wannan babin nan?
Saboda ko da ɗaya daga cikinsu ya hukuncin aure yake a kan shi.
Yana nuna
Wani ciki?
Ko yaro, ko mai bacci, ko mahaukaci.
Kamar ya hukunci aure?
In yayi saki alal misali, to ya za a ɗauki sakin da ya yi?
Wani kenan. Yanzu shi mai bacci ya yake saki?
Cikin gigin bacci, yana magagin bacci.
Eh.
Ya farka aka ce ka ce kaza ce a.
Irin wanda suke irin maganganu in suna bacci. Kuna ji ko da akwai abin cikin ranshi. Wasu wani lokaci mutum akwai abin cikin ranshi ya ka faɗi. Cikin ma dubarun alƙalan da ai abin nan ba mutum abinci ake yi, a samu wani cikin yaran alƙali ya zo ɗakin da aka aje mutum, a zo a tsaya, ko da zai yi magagi ya faɗi. Wannan ana amfani da shi ya ƙara abin, yana mafarki sai ya kama ci a abin nan, magana ta kama fita. To in mutum yana magagin bacci ya ce ma ai wance ya sake ta, bata saku ba. Kun gane ko? Shine alaƙar wannan, amma wannan is general. Kun gane? Is general, ba wani hukunci za a ɗauka ko su alƙali suke amfani da wannan a ƙara ya zama ba wai shine ainihin hujja ba. Kun gane ko? Ta zama ƙari. To sai ya farka. Haka mai bacci yana bacci ya shure mutum ko ya azama yaro ƙafa ya mutu. Kun gane ko? Ko irin mata waɗanda suke da magagin bacci, za na samun mata wanda ba su abin nan ba, tana bacci sai ta taushe yaron ta, jariri ya mutu. Ai ta samu wannan. To ba za a kashe ta ba, ba za a abin nan ba, saboda bacci take bata sani ba. Shi ma wanda abin nan. Amma duk waɗannan hukunce-hukuncen fa, hukuncin Allah aka ɗauke maka. Amma hukuncin na ɗan adam in ka yi kana bacci ko ma ka ci abin nan nashi. Yanzu mutum yana bacci ya kashe mutum, abin da ba a kashe shi amma sai ya biya diya. Ko yana bacci ya shure abin nan Yawa mutane ɓanna. Kun gane ko? Kamar shure zuma su ko nonon mai nono ba filatina ko haƙuri. To zai biya ƙwarar nonon ba filatina? Zai biya. Ya ce wallahi bacci yake, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufe alƙalami an sala goma shi bacci yake. A sai ya biya. Abinda kawai Allah ba zai kama shi da shi ba shine laifi.
Na gangan.
Allah ya ce na ganganci, na almubazzaranci, shi ba za a kama ka da shi ba, amma biya sai ka biya. Ƙaramin yaro shi ma hukunce-hukuncen shi wanda bai balaga ba, wanda balaga yaro ƙarami yana balaga na farko ya yi mafarki ko gashi mara ko na hamutta ko gemu ya fara fita gare shi, duk wannan siffofin idan suka bayyana to ga yaro ya balaga. Muka ce gashin hamutta ko na mara ko na gemu, kun gane? Ko wasu siffofi waɗanda ba abin kamar canzawa magashi da sauransu.
Murya.
Amma dai wadda ita ce kai tsaye shine mafarki. Amma in ma bai yi mafarki wanda suka bayyana ya balaga. Da kuma mace ƙarin da gare ta bayan wannan shine jinin abin nan haila ya zo mata. To shi ƙaramin yaro in yayi saki yayi ko bai ba?
Bai yi ba.
Saboda me?
Saboda shi yaro ne.
A'a, kamar ya ba shine bai aure ba. Wa an ka biɗo ma aure?
Shi yaro ne.
Bai mai tashi ba malam.
Eh? Sosai, a sosai, baka taɓa gani ba?
Ya je riga.
Eh? Ai ana yi ko kwanan baya da an fi, amma ko kwanan baya wasu abokani sun haɗa 'ya'yansu.
Sosai.
Kun gane ko? Sosai. Ai ba Fulani ba fa. Mu dai kakanninmu suna ba mu labari. Kun gane ko? Za ka ga mace ma da ɗan da matar dukkansu saboda zama su ƙanani ɗakin uwan mijin ma aka kwana. Za su tashi abin nan ma kamar ya da ƙauna rana a yi faɗa abin nan uwar ta shiga tsakani. Kun gane ko?
Sosai.
Malam shi baka taɓa ji wannan eh? Mu taɓa jin can da haka ake ba? Ko da yaro yake tashi, amma yanzu duk wannan musiba ta abin nan, sannan yaro ya balaga har ya balage.
Har ya bushe.
Eh, sannan ga wannan musibbun na zamani ciki da waje.
Sosai.
Dan musibbu ba su yawa. Kun gane ko?
Na'am.
To a nan sai da izinin waliyin shi, dan shi bai san implication na wannan abin ba, amma in ya zan yaro yana iya ya san bambancin me aka ce masaki da wanda ba saki ba, amma dai abin da malamin suka ce sai guardian nashi wanda ke wali ya yi approving, kamar da kasan tasarrufatuhu, duk wata mu'amala shi yaro in yayi ba bai da legal capacity, kun gane? Sai tare da approval na me?
Na guardian.
Yanzu idan yaro aka mutu aka bar mashi gado, kada kai zaton dan kai mai wayo ka sa shi cikin kwana, ka zo ka ce sai dan maka gida ɗaya daga cikin gidajen da na gado, ka ɗauki wasu 'yan miliyoyi ka bashi, ka ɗauka wai cinikin yayi, ka sai dan ma banza. In ma ka bashi kuɗi ya kashe, ka san dai gidan nan ba gidanka ba ne, saboda bai da legal capacity. Kun gane ko jama'a ko?
Na'am.
To haka shi ma saki. Mahaukaci sai ya ji dama ya yi hankali. Ba haka ma'ana mahallin shahid a wannan babi, idan mahaukaci ya saki matar shi, ta sako ba ta sako ba?
Ba ta sako ba.
Ba ta sako ba. Kun gane ko? Amma a nan idan aka ga tana washe shi ta zama musiba gare shi, shi ma abin nan za a zauna. In mahaukaci ne wanda kun san akwai mahaukacin da kamar mai hankali ne. Kila ma za ka daɗe da shi sai daga baya da tawayen shi da komi, sai daga baya za ka ganin haukar tana bayyana. Shi kan yi saki ta saku. Hauka kala kala ce.
Okay.
Ba malam mai abin da ya ce wal jununu fununu ba?
Ai hauka kala kala ce, dangi dangi ce. Kun gane jama'a?
Na'am.
Mahaukaci ne tuburan, amma ya san wannan matar shi ce. To yanzu sai mu zo ga maganar an ce mahaukaci sai ya abin nan. Yanzu idan mutum shi ya jawo haukat,
Yawwa.
kama ɗan giya ko ya sha wiwi ya saki matar shi, ta saku ko bata saku? Mahaukaci ne fa, kuma gashi hadisi ya ce abin.
Shi ya jawo, ya sha abin da
In ya zama ba natural ba.
A cikin ta'azirin da aka yi.
A eh to yanzu misali ban magana giya, ya zama abin da ke zuwa nan yayi ta yanzu ba sha ne yake ya dawo ba a hankalin shi, yanzu ya jawo ma kan shi har ya zama hauka, yanzu ya zama mahaukaci wanda no going back.
Da yake
Kun gane? Ya riga ya zama tsatsagaggen mahaukaci, babu wani psychiatric da za ta iya mai da shi. Ka gane? To in ya saki ta saka ko bar su ko? To ya aka bambanta da wancan. To almuhim mahaukaci wanda ya jawo ma kanshi wannan. Kun gane? Cikin ta'azirin da za a yi mashi, alaman Malikiya da Hanabila sun tafi akan cewa ta saku. Kun gane ko? Ehen. Yayin da akwai malamai da suka tafi akan cewa ba ta saku ba. Allahu alam. Fatar sai mu dakata a nan domin ja lokaci. Shine mun faɗa daidai, Allah ba mu ladashi.
Amin.
Kuskure Allah shafe cikin zukata.
Amin.
Sai ni babu. Malam, ko akwai ƙarin bayani? Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ka ce wanda take bacci ta kashe yaron ta by mistake. Ina son tambaya ne, to akwai azumi? Za ta yi azumi?
Eh, na abin nan ba, na kafara.
Okay.
Saboda ai kisa ne wanda ba da me ba, ba na da gangan ba. Za a azumi. Kun gane ko? Amma dai ba a kashe. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani ɗan Kwantagora ne, George.
Aha. Sai ka faɗi sunan shi.
Sai aka ja mashi a sauke aure.
Eh.
Instead ya ɗan resolving ɗinsu, da ya gan shi ma yana da kwadayi, sai maza maza sai sake auren.
Eh.
Sai after one week sai je aure ta. Akwai aure tsakanin su kuwa?
Babu.
Ta.
Ai wannan ba ma sai kashi ɗan gari ba. Gwamma dai ma da shi injina ɗanta ne ya tashi da bai san shi alƙalin ba. Gaskiya alƙalai suna wannan. Ni ma na san ɗaya daga cikinsu, amma da shi kan da aka abin nan korar shi aka yi. Sai ta zo gani yana son ta abin nan kawai. Laifin ma ƙila bai kai na saki ba. Ya yi ta zuga ta, ya sa ta cikin camba. Ya yi ta zuga ta. Shi kuma ya ta buɗe mamijin abin ga ido yana cewa ka ci amana tun shekara da shekaru. Ita kuma abin nan, ka sake ta in baka abin. In za ta dai ta haɗa faɗa ɗin, a ƙarshe dai ya zo ya raba auren. In gani? To don haka wannan, kuna ji jama'a ko? Ya ci amana Allah da manzon shi. Eh, kuma shi irin wannan aka kama shi sai a yi mashi ta'aziri. Sannan ko da ya sake ta, a ƙa'ida ta malamai ba a bari sake aurenta, ko da an raba auren. Saboda manista ajala bai, ko da shi wancan ya sake ta saki na abin nan, manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Hukuma da za a yi mai, hukuma ta sa mai baya ya sake aurenta. Kun gane ko? Dan in ma yanzu aka ce abin nan bai aure ta an ka mai dan ma wancan ita, to kila na komowa ta baya ita zuga ta. To abin da za a yi mai shine a yi mai uquba, bai sake aurenta. Haka ya kamata mutane su tsoro. Alaikum salam.
Malam, ina tambaya, wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ita matar ta gaya mashi wannan maganan ba a bi wancan matakai guda uku ba? Na yin haƙuri, na sasantawa, na ƙaurace mata, na duka. Kaga ba a bi wancan matakan ba kamar yadda ka bayyana cewa kada mutum ya zartar da hukunci sai ya bi wancan mataki guda uku. Sannan na biyu kuma malam, wajen saki ɗin na mace da Za ta nemi saki wajen mijinta na rashin lafiya. Za a ga mutum ya spending almost life na rayuwa da mace. Sai a ce dan bai lafiya ko kuma dan ba abinci. Kila ita ma tana yoyon fitsari, ya haƙura da ita for more than how many years bai sake ta ba. To wannan akwai justification a ciki?
Na farko da kace ya ce sakin wannan Amra binti John ɗin da annabi ya rabu da ita kai tsaye da ta abin nan. Malamai suka ce dalilin yasa annabi abin nan ai ba a ko zauna ba ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya neme ku tsari ga Allah, ya neme ku tsari direct ku bashi. Don haka shine annabi ya ɗabbaka kai tsaye. Mun gane ko? Don haka wannan ba a ko zauna ba, annabi ya ɗabbaka abin da Allah ya ce. Mun gane ko? Wannan shi ya fi sauƙi. Dan yanzu misali akwai wadda tashin farko za ka iya ganin ana iya zama ko ba za a iya zauna ba. Kun gane ko? Kuma dai a je a dawo, malamai suka ce wannan Allah ne bai kaddaro ta da alkhairi ba. An gane ko? Kai akwai a cikin sharhin na hadisi akwai malamin da ke an rawaito ma cewa tana ji da kanta, magarura ce. Kun gane ko? Kasan za ka samu macen da ga aure ta za ta kama jin wai alfarma ta yi maka. Kun gane? Har yanzu akwai su. Kun gane? To don haka wannan ba a zuwa ko ina da ita. Ta annabi abin nan nata. Wannan shine. Amma ba khasatan ga annabi ba ne. Ba gashi Allah ya faɗa cikin suratul talaqi ba? Matan da kuka saki gaira anta masuhunna. Mun gane ko? Ba kuma taɓa haɗuwa da su ba. Ashe sai nuna kenan ba annabi ɗaya ba ne. Ana iya a ka in ga Malam Sanusi ba ni wancan littafin in gani ɗaya daga cikin malaman da suka yi magana akan. Don haka akan cewa magarura ce. Wannan sai ya nuna cewa a idan ka sake mace, mun gane ko? A wannan me suna Usaimin ne ya kawo wannan. Don haka in Allah ya faɗa ya nuna cewa lalle ba khususiyya ce ta annabi, saboda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Kun gani? To don haka ba wata idda da za ku yi musu. Ya nuna ana sakin mace kafin ma amma haɗu da ita. Kila ma mutum ya auri mace ce a sai ya yi tafiya, sai wasu abubuwa suka yi ta tasowa, sai rabu da ita. Magana da kace na rabuwa cikin dalilan da ke sa mace ta rabu, a rabu da ita. Mafi yawa in matsala daga mace take, to abu ne wanda za a iya haƙuri. Amma in matsala ga namiji take, to nan ne babban matsala. Shi saboda me? Saboda namiji yana da many options. Na taya shi aure wata. To da a rabu, wannan yana cikin hikima ta ta'addud, polygamy da musulunci ya halatta ta'addud. In abin nan hikima, in wannan akwai matsaloli, sai mutum ya taya a maimakon su rabu da ita an daɗe da tare da mi da sauransu, ko ba haka ba? To amma in ita ce, ita ba ta da wannan option, kuma tana gudun ta faɗa ma fitina, ko kuma ƙila ita tana son haihuwa, kuma wannan an tabbatar da cewa lallai bai haihuwa, to kun ga matsala. Amma in ita ce, sai shi ya je ya ƙaro wata, sai ya rabu da ita ya ruha mata asiri, sai mu mata. Kun gane? To sannan bai halatta shi abin nan, shi mutum yana cikin cuta, akwai abin da za ka yi a kodin. Yanzu ina amfanin shi bai iya biya mata buƙata, sannan ya ta yi ta nema ya riƙe ta. Shin baƙon mai bata ta je ta yi aure ba domin ta riƙe kanta, ta riƙe mutuncinta, da tana nan ƙarƙashin shi kuma ba ta iya haƙuri, ta je ta faɗa ma fitina. Wane fi a rabu ɗin Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, Allah ce in ya sake ta duk da cewa an abin nan, kuma ya sake ta ɗin haka, ni na sha ganin wannan wanda bayan an rabu ɗin kuma har yanzu ana mutunci. Ɗiyan shi ɗin can lokacin da yana haihuwa, ɗiyan shi ɗin su muna ji ko? Suna mutunci, an zama ‘yan uwa, kuma ta tafi can waje ɗin ta samu ƙaruwa. Kun gani, ba rabuwa duka ce take zama musiba, wani lokaci alheri ne. Eh, kai akwai wadda da suka rabu da mijin, ta je ta samu ‘ya'yan da so ɗaya, biyu, uku, sai wancan ya rasu, sai ta koma dawo ma wannan. Ba dama dai ‘ya'ya take buƙata ba, to yanzu ta samu, shi kenan. Ta je ta samu baban wancan na biyu ya rasu, ta koma dawo ma wannan. Kun gani? Magana cewa kila shi ya yi abin ga tolerating ɗinta, kila ba ta da lafiya, amma ita ta abin shi ne muka ce shi matsalar mace in ta mace ce tana da sauƙi, amma ta namiji ce ba ta da sauƙi. Don haka shi ma in tashi ce bai kamata in akwai wannan abu ba ya sake ta, ya kamata shi mata haƙuri.
Kamar misali tana tare da shi shekara 8 ko 7. Kila duk tsawon shekarun nan bai samu Da azzalumi ne sai Allah ya tsora masa.
Mm.
Ita ba ta yi haƙuri ba. Da wannan shekarun da ya
A'a, ya danganta, wannan dama ce tata. Magana gaskiya, haƙƙi na mutum akwai a shar'ance. Kasan nan ne bambancin abin da yake right, ake ce akwai bambanci tsakanin morality da me da kuma shari'a. Ba lalle ba ne abin da ya kamata ka yi shi. Kana da haƙƙi, amma akwai abin da kuma haƙƙinka ne. Kun gane? Yanzu misali, mutum kake bi kuɗi. Hakkinka ne ka ja hakkinka, ta ko halin ƙaƙa shi biya ka kuɗinka. Kada ka kai shi kotu, kada ka abin nan. Ba girman ka ba ne ba miya. Amma shari'a ta baka dama. Duk wanda ko zai zarge ka ya zarge ka. Ka gane? To don haka ko ita ko da shekara 50 suka yi ta gani still ba ta iya zama da shi. In so samu ne ta yi haƙuri. Amma a situation ɗin da ta ga ba ta iya haƙuri, gaskiya babu wani abin zargi gare ta. Kun gane? Babu wani abin zargi gare ta. Game da nake gaya muku cewa al'amarin namiji shi ne ya fi musiba. Shi kaga yana iya tolerating ɗinta. Saboda ba ita ɗaya ce gare shi ba, ba ita ɗaya ce Allah halitta mashi ba. Haka idan aka samu matsala ta biyan buƙata, bai in ya zama ita ce ba ta iya satisfying ɗin shi, kun ga abu ne mai sauƙi. Amma in ya zama shi ne bai satisfying ɗinta, to nan kuma nan matsala take. Kun gane? Don tana faɗa wata musiba. Don haka shi al'amarin mace ya fi sauƙi fiye da na namiji. Na namiji akwai options, amma na mace babban al'amarin da abu biyu ne, ko ta yi haƙuri ko kuma a rabu. Amma shi akwai ƙari na shi ƙaru. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Na sai mu dakata nan ko?